Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a yau dai muna 8 ga watan 5 shekara ta 2025, kamar yadda za ku ji muna ɗauke da rahotanni tare da labarai daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda a yau dai aka samu zama na musamman a majalisar tsaro ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram, inda ya jagoranci zaman na musamman domin kula da sha'anin tsaro a jihar Damagaram, inda suke shige da fice domin ganin an magance matsalar tsaro ta yadda kowa zai kawo tasa gudunmawar, maza da mata, yara da manya a jihar, kamar yadda dai kuke gani. Haka zalika za ku gan mu da labarai daga jihar Maraɗi, inda aka kama wani ɗan ta'adda tare da jarkunan mai tare da ƙwayoyi da kuma kuɗaɗe, kamar yadda dai kuke gani. A yanzu haka dai jami'an tsaron sun yi namijin ƙoƙari, kamar yadda kuke gani gwamnan na jinjina musu tare da yaba musu bisa wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa na tashi tsaye wajen yin aikinsu tukuru ba dare ba rana. Haka zalika idan muka koma jihar Damagaram ɗin, inda ake shirya sauka da addu'o'i a wani sabon masallaci domin samun zaman lafiya, haɗin kai da kwanciyar hankali. Dandazon al'umma ne suka ba da wannan gudunmawa domin ci gaba da addu'o'i don samun kwanciyar hankali a kafatanin ilahirin jihohin jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙasar baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Wannan za mu ce a sha kallo lafiya.
Mahimman abubuwa ne daban-daban wannan majalisa mai kula da sha'anin tsaro ta jihar Damagaram za ta ba da ƙarfi a kai albarkacin wato wannan zaman taro wanda aka saba yi lokaci zuwa lokaci a cikin ita wannan jiha ta Damagaram. Daga ciki akwai magana raskwana jimla irin sakamakon da za a iya bayyanawa game da sha'anin tsaro a cikin wannan jiha ta Damagaram. Sannan akwai magana tattaunawa sosai ga wato wannan babbar husa'a, wannan babbar gayya da ake kira da suna tsaron ƙasa, wadda kamar yadda aka sani tana daga cikin ita ma jumla yin raskuna bisa kan sha'anin tsaro a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, ta hanyar yin da kowa zai kawo tashi gudunmuwa, maza da mata, yara da manya, al'ummar Nijar gabaki ɗaya, kowa ya saka nashi ƙoƙari bisa kan sha'anin tsaro domin cimma babban gurin da ake da shi na ƙara tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lumana a ko'ina cikin faɗin jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, wannan babbar gayya da aka ma lakanin sunan wato Operation Tsaron Ƙasa shaƙe take da babban gurin inganta kwanciyar hankali a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, kuma husa'a ce daga magabata na ƙasar nan tamu, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tchiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, da dukkan wato mambobin gwamnati, na yadda za a ƙara tabbatar da sha'anin tsaro a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Saboda haka wannan husa'a dai a nan Damagaram, alhamdulillahi, an taka rawar a zo a gani, kuma ana tafiyar da ita a ƙarƙashin inuwar jami'an tsaro daban-daban na cikin faɗin wannan jiha, haka kuma a ko'ina cikin sassan ƙasar nan tamu. Masanar da kuwa ƙarshe, wannan babban zaman taro na majalisar tsaro a fuskar jihar Damagaram ana gudanar da ita a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar, wato Colonel Masallaci Muhammad Sani, bugo da ƙari gwamnan jihar Damagaram, tare da kasancewar magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram yan Burema Musi Muhammadu, da kuma dukkan mambobin wato wannan majalisa ta tsaro a cikin ita wannan jiha.
To dangane da sha'anin tsaron, jami'an tsaro a jihar Maradi sun kama wani mutum da ya shahara wajen fataucin miyagun ƙwayoyi, haka zalika da fasa kwabirin man fetur. An kama wannan mutumin ne a Wursinna da ke cikin gunduma Bermo a jihar ta Maradi. Ga karin bayanin da wakilin musamman tahi ya aiko mana dangance da wannan magana.
A nan Maraɗi, yunkurin inganta tsaron al'umma da dukiyoyinsu na ci gaba da kankama a ƙarƙashin lura da kulawar gwamnan jihar Maraɗi, Controller General de Police Isufu Mamman.
Ko a daren 5 zuwa 6 ga watan Mayun da ta gabata, jami'an jandarmu sun dakatar da wani ɗan sarandan man fetur a Wursuna, gundumar Barmo. Yana ɗauke ne da man fetur jarkoki 35 da ƙwaya ta tramol 780 da ƙwayoyin maye desan 3,000 da kuɗi naira 52,000 da salulai guda biyu, dukkansu a cikin wata mota mai samfurin JL. Da ake gabatar ma gwamnan jihar Maradi, Controller General de Police Isufu Mamman, sakamakon wannan farautar ta ɓata gari, sai ya wallafa godiya ga jami'an tsaron da sunan magabatan ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani.
Sarandin ko na isansu ne ko wani iri ne, wani lokaci akan gama kai da su a ɗauko miyagun ƙwayoyi ko kuma bindigogi. Gashi kat jama'a sun gani, bayan isansin akwai ƙwayoyi a ciki a mota ɗaya. To mun zo da mu dama wani abu kakin mu godiya ta musamman da jinjina musu da sunan shugaban ƙasa mai girma mai daraja ya da mai Abdulrahman Tchiani, musu godiya kuma da sunan jihar Maradi gaba ɗaya da wannan ƙoƙarin da aka yi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kawo musu don su ci gaba da tabbatar da tsaro a cikin wannan yankin na Barmo. Kuma muna tabbatar musu in Allah ya so za mu ƙara kan kukansu a wajen magabata saboda a ƙara kyauta yanayin aikin su, musamman akan aikin kayan aiki da kuma abun da ke tafiya da shi.
Wannan na nuna cewa sarandan man fetur na tahe ne kafaɗa da kafaɗa da sauran miyagun tabi'un da ya kamata a sama ido a yi larwai a murƙushe su domin ƙasarmu ta zamna lahiya.
Mu koma jihar Damagaram, inda a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah subhanahu wataala ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali, magabata na gwamnati na gargajiya na Tasker da kuma Dunga suka shirya sabka ta Alƙur'anin mai tsarki. Mu waiwayi wakiliyarmu Hadiza Yakuba domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
Taron da ya haɗa al'umma musulmi a garin Sidinka Makinta da ke a nisan kilomita fiye da 100 a karkarar Durwanga cikin departamentin Tasker a jihar Damagaram, a sabon masallacin garin, inda malamai da limammai da suka fito daga sassa daban-daban inda suka gabatar da karatu da sabka ta Alkur'ani, inda aka samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya, musamman ma prefe na departamentin Tasker, Kapitan Isiyaka Daɗe, da mai daraja sarkin Gungu, wato na gurfaman na Tubawa da za Durwanga, Muhammad Bukar Kolemi, inda aka yi ma ƙasa addu'a na Allah ya kawo zaman lahiya, kwanciyar hankali, haɗin kai da dai sauransu. Prefe na departamentin Tasker, Kapitan Isiyaka Daɗe, da sarkin da Durwanga, Muhammad Bukar Kulemi, sun yi amfani da wannan dama da miƙa ma al'umma gaisuwar magabata na wannan ƙasa tamu, kafin daga ƙarshe su sha hankalinsu a fannoni daban-daban na rayuwa ta yau da kullum.
Wannan occasion ita ce za ta bani damar in kwatanta muku, in ba ku umarnin da an ka gaya mana, saƙon da manyan namu sun ce mu gaya mu talakawa waɗanda suke ƙarƙashin mu. Munan Nijar arziki gare mu hal illa masha Allah. Saboda haka yau wata 21 kawai Nijar da Mali da wannan suna nan tsaye, kuma ba ƙarfin mu ba ne. Menene? Saboda wannan gasu malamai magada annabi kawai sun ɗaga hannu suna ta roƙo kullum kullum, suna roƙon Allah a ƙasar mu ta zamana lafiya. Roƙo ne ake, Allah ya karɓa.
Daga bisani Iman Shak Alhaji Rabiu ya ja sallata a Juma'a. Bayan departamentin Tasker, su ma al'umma na garin Dungas ba a bar su a baya ba, wanda wannan ba shi ba ne karo na ƙarshe da suka saba gabatar da sallah tare da karatu na Alkur'ani. A wannan gamin ma sun kasance tsintsiya maɗar minki ɗaya, kama tun daga hukumomi na bariki da na gargajiya, tare da ƙungiyoyi da malamai da limamai da al'umma da dama, inda suka yi addu'o'i na fatan samun ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu zuwa ga magabata na wannan ƙasa tamu cikin irin faɗika tashin da suke yi, wanda zai ƙara kawo sabon lumfashi zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa da tsarewa da kuma amsa addu'o'i domin samun kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya a kafatanin ilahirin jihohin jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda masu sauraro muka kawo ƙarshen rahotannin da wannan addu'o'i da saukar Alƙur'ani da aka gabatar.
Domin samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a wani sabon masallaci da aka shirya a jihar Damagaram, inda limamai da malamai da 'yan gari da kuma jami'an tsaro su ma suka halarci wannan addu'o'i, wannan taron addu'o'i dai a wannan masallaci mai albarka. Ilahu jalla mai duka ka amsa mana shi albarkacin Qur'anin da aka karanta. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo ƙarshen rahotanni tare da labaran da muke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuka gani dai, daga jihohin da dama na jamhuriyar Nijar, batu ne dai na tsaro. To muna roƙo Allah ya ƙara tsare jamhuriyar Nijar ɗin, ya ƙara tsare jami'an tsaron jamhuriyar Nijar, ya ƙara tsare gwamnatocin jamhuriyar Nijar, Malin da ma Burkina Faso da kafatanin ilahirin ƙasashen Afirka. Allah kawo mana ɗauki akan azzaluman shugabanni, ka iya mana ba za mu iya ba. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.